Me labarin ka ne? Me ya samu waɗannan mutanen suka haɗu suka ce za su kashe ka? Sai ya ce, in aslamtu. Eh, ya ce mutanen ka ne ga sanan suka haɗu, wai saboda na musulunta suka ce kashe ni za su. To sai ya ce, eh, ba yadda za su yi da kai ya Umar bin Khattab. Kai wannan zama sun kai su 10,000 su zo su kasa taɓa ka, kuma sai nan gaba za su iya taɓa ka, babu yadda za su yi da kai. Kai na tsaya maka, duk wani malukin da yake ganin zai iya taɓa ka ya zo ya taɓa ka. Na tsaya maka a garin Maka. Wa kharaja as. Eh, sai na Umar sai ya ƙara samun wani aminci. Sai Asi ɗan Wa'ilin nan sai ya fita wajen mutane. Duk mutanen gaba ɗaya kowa ya zare takobi ya taho, amma ga sai na Umar ya tsaya cak, ya samu tur'a, ƙarfin zuciya. Kai malam, wallahi duk wanda yi wata wata akan sabon annabi, wallahi sai ya shiga wuta kuma khalidina fiha abada. In kuma mutum bai yadda ba, to ya ci gaba. Ga mu gashi, Allah ya kai mu lahiras. Eh, na ya ce wa mutanen, in ji Asi ɗan Wa'il, ya ce, ina za ku je? Me kuke nufi? Sai suka ce, mu gurin Umar ɗan Khaɗɗabu za mu tafi. Ya ɓata, ya taɓe. Ya ce, kai, babu yadda za ku yi da shi wallahi. Ku saurara, ku ƙyale shi. Wannan ta sai kawai yana gaya Musa kawai sai kowa ya kama juyawa, ya koma, kowanne ya koma inda yake, kowa ya tafi gida. To wanda ya samu sabati imani da Sayyidina Rasulullahi, to duk garin waye ne ƙarfinsa? Annabi Muhammadu ne kaɗai ya fi Sayyidina Umar a wannan lokacin. An zo dukkaninsu kowanne jin tsoro yake matso jikin Sayyidina Umar domin ya san mutuwa zai yi. Kai, mu je karatu, mu je. Wallahi da dukkanin sahabban manzan Allah a haka suka shiga addinin musulunci. A haka suka shiga addinin musulunci. Ga tsangwama, ga wahala. A ce yau an samu mutum ya yi tafiya tun daga garin Maka ya tafi har zuwa Tabuka. Kamar kai tafiya ne daga nan fa ka tafi zuwa Lagos a ƙafa, ga ƙaya, ga dabbobin daji za su iya kashe ka, ga kura, ga zaki akan hanya. Saboda sun yi imani da Annabi Muhammadu suka nufi hanya suka tafi babu tsayawa. Wayannan sahabban na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan har wani ya zo. To shi ke, mu je. Bayan wata 3 da fitar waɗanda suka yi hijiran nan da suka tafi zuwa Habasha, bayan wata 3 da fitar su, sai suka dawo zuwa Makka. Eh, yadda da suka tashi dawowa suka zamanto ba su da ikon iya zama a garin Makka. Tun da lokacin da suka fita, dukiyarsu da suka mallaka da gidajen da suke da shi da komai nasu sun bar shi dama, sun bi umarnin manzan Allah zuwa Habashan nan. Wayannan kafiran suka zo suka ci more, suka ci ganima, suka kwashi. Da suka tashi sabon manzan Allah suka dawo, babu inda za su zo su zauna a garin Makka, saboda an kwashe dukiyar tasu, gidan da suke takama da shi an mallake shi. Eh. Domin su sabon manzan Allah ‘yan kaɗan ne, Kuma ga abokan gaban nasu su kuma masu tsananin yawa.
وأضف إلى ذلك أنهم أشراف قريش.
Haka tare da raunin nasu suka bi kan hanya, suka bi suka dinga dosar wannan manyan manyan Qurayshawa da su da matayensu, su da matayensu, haka suka bi umarnin manzon Allah suka fita suka tafi hijira zuwa Makka, zuwa Habasha.
وهؤلاء لا يطيب لهم عيش.
To wa'annan sahabban da suka bi umarnin manzon Allah aka tafi Habashan nan, to fa babu jin daɗin rayuwa a tare da su, saboda suna cikin bala'in tsanani da takura.
وهؤلاء لا يطيب لهم عيش
Domin lokacin da suka dawo garin Maka, ai sun shiga gidan bakunta, gidan bakunta suka dawo, tunda an mallake abin da suka mallaka, sun zama gidan bakunta kenan, ya zama bako a gurinsu. Kamar kai ne ka zo garin da baka da wa, baka da ƙane a ciki, babu, baka da gida, baka da dukiyar da zaka sai gida, ai sai da dole sai ka zama bako ko? To.
وقد قرئ
To an sanya wannan an rawaito wannan labarin, aka ce an sanya wannan dalilin da ya sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka dawo daga garin Habasha suka dawo zuwa Maka, dalilin dawowarsu to
في مهاجر الحبشة.
A dawowar wanda suka hijira daga Habasha.
ولأنه بلغهم إسلام قومهم حينما قرأ عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wa aka ce wai su da suka tafi garin Habasha ɗin nan, ai wai dalilin da yasa suka dawo garin Makka, wai labari ne ya je musu cewar dukkanin mutanen garin Makka sun yi imani, sun karɓi addinin musulunci, saboda Ubangiji ya saukar da aya suratul Najm.
وتكلم فيها كلاما حسنا.
Wai manzon Allah ya faɗi magana mai kyau akan gumakansu, shine dalilin da ya sa duka mutanen Makka suka musulunta. Sai labari ya je musu, su sahabban da suka hijira suka ce, a to tun da labari ya je mu ya zo mana cewar ga waɗanda suka takura mana su ma sun shiga addinin musulunci, to kawai mu koma mana. A wannan ruwayar sai aka ce shine dalilin da ya sa sahabban manzon Allah suka dawo garin Makka.
أفرأيتم اللات والعزى.
Lokacin da aka saukar da afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisatul ukhra, ko salisatul ukhra, wai baka ganin Lata da Uzza.